Yasa duk wanda yake taɓa darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin karko mai kyau. Duk mai wasa da martaba annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin karko mai kyau, ko a cikin musulmi yake ko a wajen musulmi yake. In kai wasa da wannan layin, ba a tsallaka wannan gurin. In ka ce zaka shiga haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka kai labari ba. Allah ya ce inna shani'aka huwal abtar. Duk wanda yake muzanta ka, sai na yanke masa baya, sai na yanke masa albarka. Duk wanda yake muzanta annabi ba zai ƙarshe mai kyau. Shi yasa a kiyaye.
Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban ƙasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano, suka ƙyale shi har da ya rufe shi da malum malum babbar riga, aka ƙyale shi ya fita lafiya. Aka fita da shi aka yi smuggling ɗinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu, da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, ka kwatanta shi da Atiku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kalma ce? Wannan wace irin mummunar kalma ce? Wace irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci? Wallahi tallahi, da kana cikin waɗanda ake kyautata ma zato, ana ganin kana kwatanta gaskiya, ana ganin kana kare musulmi ko musulunci ko yankin da ka fito. Mu yanzu abin da ya ɗaure mana kai, ba mu san me ka ribata ba a cikin wannan gwamnati. Yankinka na North East, arewa maso gabas ta Najeriya, mai aka yi masa? Mahaifiyarka da ka fito garin Potiskum, ba abin da Obasanjo ya muku sai gidan kurkuku. Mai Obasanjo ya maka? Mai wa addinin musulunci? Mai Obasanjo wa al'ummar arewa? Mai wa mutanen garinka ko jiharka har ka makalkale kake tare da su sama da Allah, sama da manzan Allah, sama da yan uwanka musulmi? Muna kiranka da ka gaggauta tuba zuwa ga Ubangijinka, ka gaggauta tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Allah ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, ko kwa samu rabauta. Ka tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Kai ka tabbatar a yanzu ko da Allah zai baka shawara ya ce a sai ka sake maimaita shekarunka na da, zaka ce ya Ubangiji bana buƙata. Dan yanzu ka kai lokacin da siga da zuma ba su da muhimmanci a wurinka. Ka kai lokacin da dukkan wani dage-dage da dukkan wani abin da za a ci ko a sha a ji daɗi, lokacinsa ya fara wucewa a wurinka. Yanzu ne ya kamata ka tattara ka tare a fadar Allah, a fadar manzon Allah, ka zama kana tare da yan uwanka musulmi. Kar ka yadda a haɗa kai da su, a haɗa kai da kai a zalunce su. Amma abin takaici da bakin ciki, a yanzu ne kake ƙara ɗaura ɗamarar wai sai Obasanjo ya koma. A yanzu ne kake ƙara ɗamarar munan ladabi ga Allah, munan ladabi ga manzon Allah. Muna kiranka ba dan mun tsane ka ba, dan muna jin tausayin ka. Inda ba ma son ka sai mu shiru mu ƙyale ka, ba mu faɗi kakkausan harshe ba, ballantana ka samu daman tuba, sai ka mutu ka je can a haɗa ka da waɗanda Allah ce liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min auzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm. Ka zama cikin wanda za a kama su da cikakken laifin su. Amma ƙaunarka da muke yi shi yasa muka hau kan mimbari muke faɗa ma dan ka ji kiran Allah, ka ji kiran manzon Allah. Yadda ka munana kalma, ka munana ladabi, ka fito ka shelanta tubanka ta hanyar BBC, ta hanyar America, ta hanyar kowace kafar watsa labarai, ka dawo daga rakiyar munin kalmar da kai.
Wannan shine abin da wato ainihin zai yantar da kai daga munin wannan kalma taka a gaban Allah gobe kiyama.
Wannan mutumin, kowa ubansa a nauzan Najeriya, sai mun gan shi, sai mun ga waye daure mai gindi don kutumar ubansa.
Ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, wani shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa masoya manzan Allah, jama'ar Kano, jama'ar Najeriya, jama'ar duniya baki ɗaya. Ina da wata 'yar magana akan wannan abubuwan da suke faruwa. Mutane masu kare wancan malami da yake ƙetara iyaka, yake tsallaka jallayi ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu cewa a zo a zauna a kawo hujja da wani abu, ba kuma gane me muke nufi ba kenan. Ai ba a ma zo kan a zauna a kawo hujja cewa a tabbatar da cewa eh, annabi an haife shi da kwalli ko da kaciya ko da ba wannan maganar ake ba. Idan kuka tuna, malami na baya, malaman maja da aka taru aka je aka titsiye shi akan kalmar da ya yi magana ce wadda yake cewa ya danganta, kamar ma ya ce shi cewa ya kamar ya magana bunsuru. To ma maganar da muke a nan, ruwaya a ina wannan malami, muna so mu ji a wace ruwaya, ruwaya sai shi ma a zo a titsiye shi, ruwayarsa ta nuna a ina ya samo kalmar tinkiya da kalmar arne a cikin ruwayarsa a karatunsa. The same irin abin da aka yi malami na baya. Kuma na gaya muku, gwanda na baya shi kamar yake cewa, wannan kuma saki ba kaidi, ya riga ya zarci ya yanke. To malaman maja ya ku zo ku sashi a gaba, shi ma a zo a mai hukunci daidai da abin da ya girba, ya zo ya nuna ina wannan kalma a ruwayarsa, a ina ya samu wannan kalmar. Akan haka ne kowa ya san abin da aka yi malami na baya akan wannan kalmar ne, cewa aka ya kawo ruwayar da wannan kalmar kawai, ba maganar e akwai ko babu ba. A'a, kalmar tinkiya da arne muke so ya zo ya kawo mana a wace ruwa ya samo ta. Assalamu alaikum, na sake dawowa. Na yi magana, na ga masu jin daɗi akan an taɓa janibin annabi, dole in kira ku haka. Mu muna ɓangaren kariya da kuma cewa an yi ba daidai ba, ku kuma kuna ɓangaren da kuke ganin abin yi muku daɗi, kuna ɗaura gindi amma ci gaba da yi. Ba ku ji kunyar Allah ba, ba ku ji kunyar manzan Allah ba, ba ku ji kunyar duniya ba. Tunda ba ordinary ga magarin iyayenku aka gaya wannan magana ba, kuke jin daɗi. To mu muna nan akan bakanmu. Masu cewa yaya mawaƙi mawaƙi ne ma mai rawa da kaza da kaza da kaza, ai ba ni za ku duba ba, magana ba ake ta annabi, kariya nake bayarwa. Idan ni za ku yi ta zagi, ni zan ji daɗi. Duk wani aibu da wani abu ku tattaro ku gaya mun, ni ku ƙyale mun manzon Allah na, ku ƙyale mun annabi na, to zan iya bacci. In zaka kwana kana zagi na, zan iya bacci, amma an ka taba mun annabi, ina akwai matsala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi ya fi uwa, ya fi uba, ya fi ɗan uwa, ya fi abokin business, ya fi uban gida, ya fi dukiya, ya fi ya fi duk abin da kuke tunani. Idan kuma ku irin kwaɗayinku da san duniyarku da ci da addininku, 'yan ƙungiya shine a gabanku, to ku je ku ta yi. Allah ya sani mun barranta da ku. Iya abin da muka iya yi, iya abin da za mu yi, mun yi. Ba mu ce a fito a tada hankali ba, amma fa ku sani, duk wanda ya taɓa annabi babu zaman lafiya a wajen Ubangiji ma. Kuma mun miƙa saƙonmu wajen hukumomi da duk inda ya dace, kuma muna jiran a ɗauki mataki. Duk da mun ga wasu mutane wai su sun ba da kariya, sun je suna magana an yi sharri, sun kai ƙorafi. To ina magana sharri? Ga magana a fili. Ba magana ake ta wai yarda da cewa an haifi annabi da kwalli ko ba shi ba ne mahallin shahid. A'a, an saki baki, ba a danganta annabi da wani abu mummuna ko kwatance ba a yi. Sai an yi magana ku ce malamai ne ku kun yi karatu. Ai na karatu? Duk karatun da yake babu ganin girman annabi, Ai wannan karatun ya zama tsinannen karatu, ba shi da wani amfani. Karatun tada husuma, karatun haɗa batuna ga musulmi da ƙasa baki ɗaya, ga duniya ga baki ɗaya, shine karatu. Sannan kuna maganan mawaƙi, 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 kowa ya tashi magana yana raddi dan nayi magana ko dan nayi waƙa. To in banda jahilci, ku je ku tambayi malaman naku. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun san irin gudunmawar da mawaƙa suka bayar in an taɓa annabin? Su suke karewa ai, in an yi zamba su ma su zo su yi su kare. Har sa su yake a gaba in za a fita yaƙi, yake cewa ku rabu da su su ci gaba da waƙoƙin nan, waƙoƙin da suke gaya kafirai da mushrikai ya fi suka da sara da kuke musu ciwo. Idan baka sani ba, kai jahilin banza, kana zaune saboda ba ordinary gama garin ubanka aka taɓa ba, har jin daɗi kake kana ba da kariya. To in ba ku ji kunyar Allah da manzansa ba, wallahi babu wanda za mu ji kunya a cikinku. Ba ku da wata kima, ba ku da wata daraja, ba ku da wani abu da za mu ji ko wata kara da za mu yi muku. Don muna yi wa mutane waƙoƙi na siyasa na duniya, kuna tunanin za a taɓa annabi mu ƙyale? Ashe soyayyar da muke faɗa ta baki ƙarya ce. To da gaske ne wallahi, wallahi har cikin zuciyarmu, ba dai rai ba, wallahi akan annabi sai dai a ɗauki ran. Wallahi mun ba da rayuwar gabaki ɗaya akan ma'aiki. Idan ku ba ku ɗauka haka ba, mu haka muka ɗauka. Sannan muna magana ne a yi adalci, an saki baki ga ma'aiki, an danganta shi da abin da an kwatanta shi da bai kamata a yi wannan kwatancen ba. Ko muke kira a ɗau hukunci. Ai a baya an yi abin da aka yi a baya ma bai ma kai wannan ba. To a zo ga wani wanda ya fito ga baki ɗaya tsallake layi, in dai ba shi shafaffe da mai bane,